Ita ko ustazuwa tana zuwa ɗaki. Bayan ta yi shirin baccinta, ta kwanta, ta kashe wuta. Ƙannanta da dama tuni sun daɗe da yin bacci. Kasancewar ita ba ta da uzurin zuwa makaranta gobe da safe na boko, Islamiyya kaɗai take zuwa da yamma, wanda a nan ne suka haɗu da Abba har ya fara cin gindinta. To, tana kwance ta kashe wuta ta rufe ƙofa. Sai ta sa hannunta a cikin wandonta. Ta rufe idonta ta ce, kai, ina ma a ce Abba yana tare da ni yanzu yake shashafa ni. Wayyo Abba na, ina son ka Abba na, abban daɗi. Abban daɗi. Ta tuna kawai ta fara mulmula nonuwanta da kanta, durinta ko sai ruwa yake tarawa, ya cika da ruwa. In ta shafa ta ji ruwan ya cika shi sai ta ce, kai Abba, ina ma a ce za ka samu ƙwarin gwiwa kawai in ga ka buɗe ƙofa ka shigo. Kawai yadda nake kwancen nan ka same ni kai ta min ruwa, kai ta caccaka na Abba na. Wayyo Abba na, abban daɗi. Abba, ina son ka, ina son buranka Abba. Wayyo Abba na. Haka ta ci gaba da runguman filo tana mammatsa nonuwanta ita kaɗai. Tana shafa durin nata. Har bacci ya awon gaba da ita. A cikin mafarkin ne take mafarkin gashi ta zo ɗakin Abba. Ta same shi yana zaune yana jiranta, tana zuwa kawai bai yi wata wata ba. Ya kama ta ya gwale mata duri. Ya tsotsa durinta, ya tsotsa durinta, ya tsotsa durinta, ya sa harshen shi a ciki. Ta ji wani daɗi yana shiganta. Daɗi yana shiganta. Bayan ya tsotse ta ne ya tsotse ta, ya zo ya murza mata nonuwanta, ya murza mata nonuwanta, sannan ya kwantar da ita ya ware ƙafafunta. Ya kawo buran nan tasa mai ƙarfi da kuma girma ya cika mata duri da ita. Yana caccakanta, yana caccakanta, can ta ji ana kiran sunanta. Ko da ta buɗe idonta a hankali, ashe har gari ya waye bata sani ba. Ta ji haushi da ta ga ummansu ne ta tashe ta daga bacci. Saboda ta kwana da sha'awa, kuma lokacin da take mafarkin Abba yana cinta ko kawowa bata yi ba ummansu ta zo ta tashe ta. Ta ce, me haka kina ta wani bacci sai murmushi kike kina dariya? Ta yi shiru tana kallon umman nasu. Ta ce, maza ki tashi, gari ya waye, tashi ki je ki tsarki ki zo ki sallah. Sannan ki ɗora mana abin kari, kin san yara za su tafi makaranta, kuma ki je ki kai ma Hajiya nata. Ta ce to. Haka ta tashi jikinta babu ƙwari, ta shiga ban ɗaki. Ta shiga ban ɗaki ne, kasancewar a ɗakin nasa akwai ban ɗaki, da ta shiga ne ta buɗe durin nata, ta ga yadda ya caɓa-caɓa da ruwa. Nan ta riƙa sa hannu a ciki tana soka yatsu, tana soka yatsu, ta rufe bakinta da ɗaya hannun. Haka ta ci gaba da ciccikan durin nata da yatsa har sai da ta yi ruwa ɗaya. Sannan ta zauna, hankalinta ya dawo kuma ta samu ƙarfin jikinta, sannan ta watsa ruwa, ta yi wankan tsarki, sannan ta yi alwala ta fito. Ta ce ta ɗaura zani ta kuma sa hijabinta. Sannan ta yi sallah. Bayan ta sallah ne ta sa wani wando gajere ya ɗan fi tirikwata kaɗan da wata riga shirt. Ba ta sa bireziya ba, haka ta fito ta shiga kicin. Ta fara soye-soyen dankali da doya da sauran abubuwa haka da ɗora ruwan shayi da za ta yi. Bayan ta gama yin abubuwan kari ne yara suka farka, su ma aka sa su suka yi sallah, sannan aka ce ta yi musu wanka. Da yake su biyu ne ƙannan nan nata, da Aisha da Umaima su ne ƙannan nata. Ta yi musu wanka, ta shirya musu kayansu da komai, ta ba su abin da za su karya, suka karya, sannan suka sa uniform ɗinsu, ta ɗora musu abincin nasa a cikin flask kafin direba ya zo ya kai su. Ita kuma ta ɗauki nasu da ta zuba a cikin kula za ta je gidan kakansu ta kai. Sai ummansu ta ce masa, kin ga idan kika je ki biya ta gidan su ƙawata Hajiya Zuwaira, akwai saƙon da za ki bata ta kawo min. Kin san gidan ko? Kar ki je ki ta yawon banzan ki ki ce kin dawo ba ki gane gidan ba, dan saboda haka kike in ba ki son zuwa wuri in aka aike ki, maimakon ki je sai ki je ki ɓoye a wani wuri ki dawo ki ce ba ki gane gidan ba. Ta yi shiru ta ce, umma zan gane gidan mana. Ta ce kar dai ki dawo ne ki ce min kin kasa gane gidan saboda sau ɗaya kin muka taɓa zuwa tare da ke, don haka kike min wannan iskancin. Ta ce to shikenan. Ta ɗauki kulan abincin wanda za ta kai gidan Hajiya kuwa ranta cike da farin ciki far saboda ta samu damar da za ta biya ta ɗakin Abba. Ko ma minti nawa ne ko awa ɗaya ta ɓata, yanzu ta san cewa ba wani wanda zai damu saboda an aike ta wani wuri, kuma kamar da yadda ummarsa ta faɗa, zuwa za ta yi ta zauna ta baje ma Abba ya mata cin da ranta yake so.
Kuma gashi dama ya ce zai samo maganin da za ta sha wanda zai hana ta ɗaukar ciki. Idan aka kawo maganin kuwa za ta sha ta ware mai ƙafa ya ci iya cinsa, sannan ta fito ta zo ta samu ummanta ta ce ma Umma ta je ta kasa gane gidan, saboda haka Umma ta je da kanta. Idan ta je ɗin kuma ta ba ta dama kenan Abba ya zo su ɗan zanta ko ƙara shasha mata nono ya zo ya yi. Haka kuwa aka yi. Bayan ta fito tana tafiya ne bata tsaya ko ina ba sai ƙofar ɗakin Abba. Tana zuwa ta ga ƙofa a buɗe. Ta ɗaga labule ta leƙa, "Kana ciki?" Ya ce, "Ina ciki, ina jiran ki." Ta shigo da sauri ta ajiye kula a gefe. Dama wannan gajeren wandon ta sa da wannan 'yan shat ɗin, bata sa rigar nono ba sai hijabin da ta sa wanda har yana jan ƙasa. Ana zuwa ko ta cire shi ta ajiye gefe. Haka shi ma ya taimaka mata suka kwaɓe riga, ko rufe ƙofa bai yi ba. Sai da ya kwaɓe mata riga, ya kwaɓe mata wandon ta koma tsirara, sannan ya zo ya tura ƙofar ya sa sakata. Dama shi daga shi sai singileti ne haka sai ɗan gajeren wando. Shi ma ya kwaɓe suka yi tsirara, nan suka fara tsotse-tsotse tun daga tsotson bakinta, nononta da wuyanta da komi. Sai da ya tabbatar ya tsotse ta sosai. Sannan ita kuma tana riƙe tana murza mai kaciya, ya ɗauke ta ya ɗora a kan gado. Ya ware ƙafafunta ya shiga tsakiya. Nan fa ya fara soka mata bura sai cinta yake. Ya ɗauki wurin minti 30 yana cinta kafin ya kawo ruwa. Da ya kawo ne ya bar bura a cikin durinta kamar da yadda ya mata jiya. Cin farko da ya mata. Bayan da suka huta sai ta ce, "Ka ga bari in yi sauri, ina maganin yake, ka sauko?" Ya ce, "Magani yana nan, je ki dawo." Ta ce, "To shikenan." Ta tashi ta sa wandonta da riganta ta ɗauki hijabi da kula. Ya ce, "Ko mu je in raka ki?" Ta ce, "A'a, kar ka raka ni saboda kar wani ya gan mu a ce na je na tsaya ina hira a hanya. Kawai ka jira ni ina kai ma Hajiya. Dama an aike ni wani gida, to ba zan je inda aka aike ni ɗin ba. Dawowa zan yi, kawai ka ci iya can ka." Ya ce, "To shikenan." Ta juya ya daki duwawunta da hannunsa ya ce, "A dawo lafiya kayana." Ta yi dariya ta ce, "Lallai kuwa kayanka." Ta fita ko ta tafi gidan kakan nata. Shi kuma Abba ya shiga ya wanke burarsa, sannan ya dawo ya haɗa shayi a kofi ya sha. Dama bai karya ba, cajin safe ne ya hana shi karyawa sai ya ci duri, to kuma yanzu gashi ya riga ya ci. Yanzu bari ya sha shayi mai kauri sosai ya ƙara kwanciya ya jira ta ta zo. Haka ya kwanta yana jiranta. Mu haɗu a kashi na gaba. Ustazuwa mai kayan daɗi, ustazuwa koyar iska. Kar a manta a danna mana subscribe. Mun gode.
Ƙanwar matar yayana. Yarinya ce son kowa ƙin wanda ya rasa, amma fa 'yar iska ce, saboda duk inda kake neman iskanci, to idan ka zo wurinta ka kawo ƙarshe. Duk sanda za ta buɗe baki to ba abin da zai fito bakinta daga bura, duri, cin duri, taɓa nono, shan bura, shan nono, kawo ruwa da dai sauransu. Na dawo hutun makaranta ina zaune domin ban santa ba, wannan karan ne muka fara haɗuwa. Kawai ina shigowa falo na ganta. Tana ɗago ido ta ganni, dama daga ita sai rigar nono sai zani. Bana tunanin ko wando akwai a jikinta. Tana gani na ta ce, "Kai balagagge, me ya kawo ka gidan nan?" Na jiyo da ƙarfi ina kallon ta cike da mamaki saboda tunda nake ba a taɓa gaya min irin wannan kalmar ba. Na ce, "Me kika ce?" Ina i'ina. Na sake ta ce cewa na yi, "Balagagge, me ya kawo ka gidanmu? Ka zo kana kallon mutane kana jin daɗi, buranka tana tashi." Na yi shiru na rasa me zan ce mata, gaba zan yi ko baya, kawai sai ban ce mata komai ba na shiga. Matar yayan nawa tana gani na ta ce, "A'a Abba, yaushe garin, yaushe garin?" Na ce, "Wallahi satin da ya wuce muka yi hutu, shine na ga tun kina amarya rabona da gidan nan, na ga ya dace a ce in zo in yi hutu na a gidan nan." Ta ce, "Wallahi kuwa gashi kuma ka yi sa'a, ni ma ƙanwata ta zo wallahi." Na ce, "Ƙanwarki ta zo?" Ta ce, na ce, "Ina take?" Ta ce, "Tana falo, baka wuce ta ba ne?" Na ce, "Ina ga tana wani abin ne sanda na wuce." Na yi ƙarya. Ta ce, "Aisha, Aisha." Ta zo da saurinta, "Ga ƙanin mijina ya zo, sunansa Abba." Muka kalli juna. Na kalle ta, ta kalle ni ido cikin ido, ta ce, "To bari in zubo, je ki zubo masa abinci mana, bari in kawo maka lemu mai sanyi ka sha ko?" Na ce, "To." Ta ce, "A ɗaki za ka shiga ko falo?" Na ce mata falo zan shiga. Na koma, matar yayan nawa ta kawo min lemu mai sanyi da kofi ta ajiye a gabana. Ta ce, "Gashi nan ka sha. Ka san ni dai anti ka ce ai bana zuba maka ba ko?" Na dariya na ce, "Ai anti, ai girman ki ya wuce ai haka, sai dai kanwar ki ta zo ta zuba min." Ta ce, "To shikenan." Aishan tana zuwa kuwa Da plate ɗin abinci tana sunkuyawa gabana ko ta saki zaninta ya buɗe, na ƙara ganin nonuwan nan. Wannan karan fa ta fito da su daga cikin riga, ga rigar nonon amma nonuwan ba a cikin rigar nonon suke ba, ta fito da su. Ina gani burana ta sake miƙewa, saboda a kallon da na yi mata na farko lokacin da na shigo, kallon tsoro na yi da mamaki, shi yasa ban ji komai ba. Amma wannan karan tun da na ga ta yi haka na san da niyya ta yi. Na ce yau akwai gwagwatsula kenan a gidan nan, alƙur'an yarinyar nan za ta sha bura. Saboda ba su san cewa zuwa na makaranta na lalace ba, soyayyar da na yi da sauransu duka na lalace saboda 'ya'yan arna da 'ya'yan ƙabilu. Ba ni da aiki sai kawai koya musu karatu a makaranta, ina warware musu matsalolin da ya shafi karatunsu ne kuma ina cin dorinsu. Bayan ta aje min plate ɗin ne, duk wannan abin da ake, ita kuma matar yayan nawa hankalinta yana kan TV tana kallon tashar Arewa 24. Ta fito ta ce, "Me za a kawo maka?" Na ce, "A'a, kawai da abin da ya dace ki kawo," na faɗa. Ta ce, "To shikenan." Ta fita tana tafiya tana murguɗa duwawunta, saboda ita matar yayan tana gab da TV yayin da ni kuma ina baya, ita kuma ƙofar a tsakiyar mu take. Saboda haka matar yayana ba ta ganin da abin da yake faruwa. Tana murguɗa tana karairaya tana wani waiwaye na. Na kalle ta, na bi ta da kallo, na girgiza kai, na lashe leɓona alamun cewa eh, za a yi gwagwatsula a gidan nan. Bayan ta dawo ne sai na ganta da plate ɗin nama da cincin haka ta kawo ta aje. Ta ce, "Ga wani abin da zaka ci." Na ce mata, "To shikenan, na gode, kafin ke ma in yi miki irin wannan kyakkyawan tarba da kika yi min." Sai ta dago ta kalle ni ta ce, "Me kace?" Sai na ce, "Dan matso ki ji." Tana matsowa na sake sakin zanin ta, nonuwan nan suka ƙara fitowa. Na ɗan matso a hankali kamar zan ɗauki abu a ƙasa, na miƙa hannu na matsa nona. Na ce, "Bari anti ta fita, zan baki wata kyauta ta musamman." Ba tare da ta ƙwace nonon ba, ina riƙe da nonon ina ɗan matsa shi a hankali. Burata ko ta miƙe. Ta gyara zanin ta za ta tashi, tashin da za ta yi haka ita ma kamar za ta ɗauki wani abu akan kujera na, kawai sai ta dafa cinya na ta shafa burana da take ta riga ta miƙe. Da ce, "Kai, kaga bura mai ƙarfi," ta faɗa a cikin kunne na. Na yi dariya na ce, "Wallahi wannan buran ko za ta yi miki aiki." Ta ce, "Ai ina son haka." Na ce, "To shikenan." Na ci abinci ba tare da mai da hankali ba saboda na ƙosa matar yayana, wato antina kenan, da fita ta bar mana falon. Ita kuma ta nace tana kallon tashar Arewa 24. Mu haɗa a kashi na gaba ku ji yadda labarin ya kasance bayan fitar matar yayana da kuma yadda muka yi da Aisha. Kar a manta a danna mana subscribe, wannan labari muna yi ne saboda ku.